Malam Kabiru, lokacin da kotu ta ce kada su Sani Lawan Malumfashi su gudanar da zaɓe, a je a canza masu gudanar da zaɓe domin waɗannan 'yan jam'iyyar NNPP ne. Kuma kotu ta gano haka, ta ce a je a sauke su a naɗa sabbi. Abinda Abba ya hau mambari ya faɗa, ya ce uban kuturu ya yi kaɗan, uban kuturu ya yi kaɗan. Da ya faɗi haka, suka gudanar da zaɓen su ranar Asabar, ba soja, ba 'yan sanda, ba civil defense, babu kowa, daga su sai su.
Akwai 'yan Karota da 'yan Hizba.
Oh, to 'yan Karota da 'yan Hizba ba, su da an mallakar su da suke biya albashi. Sun je, to ai ba hukuma ba ce su. Babu hukuma da su da 'yan scout, ai duk ɗai. Akwai prayer da dole sai Supreme Court ta interpretation. Ya yi wuta ce wanda annabi ya ɗauka, wanda annabi APC ne, dan suna cikin ballot paper, har an zaɓe su, har an zaɓe su a record, an zaɓe APC. Kaga in ba ta yi to takara ba, ya aka ta fito a ballot paper? Malam Kabiru, idan APC ba ta fita takara ba, ya an kai ta fito? Kai, mutanen nan makaryata na, makaryata ne na inna lillahi, ni ke gaya ma.
Wannan zaɓen cikin biyu dole sai an yi ɗaya ko a rusa.
Ɗaya, ko dai a ba APC ko kuma a ce a sake zaɓen nan. Kuma idan an sake zaɓen nan ba da masu jajjayen huluna ma, domin wannan hoton Bible ɗin da aka gare su da hular pasto, wallahi ba jam'iyya ba ce.
Ba ma za a zaɓen babu su kenan, na fahimci jawabin ka.
Babu su ciki, babu su automatically, babu su ciki 'yan takara, sai dai wasu 'yan takara za su fito su yi.
Dan Allah mu tare mu dara.
Mutanen nan suna cikin wani shu'umi fa.
Za su ga tale ko ta koma kenan.
Wallahi ina gaya ma, albashin da suka karɓa, ni ke gaya ma, sai sun dawo da shi. Akwai sauran kallo, akwai sauran kallo.
Kai, dan Allah mu tare mu dara.
Kai, mun gama da mutanen fa.
Gaba ɗaya.
A insha Allah, ni ke gaya ma wannan zance, ko betting ina yi da kai. Ko betting ina yi da kai, aje miliyan 1, ka aje 100,000, in sun yi nasara a baka.
Ka yadda mu sa wannan cacas?
Wallahi ni na yarda.
Da alama dai ciyamomi da kansiloli na jam'iyyar NNPP a Kano sun yi ɗiban gonar rani. Domin ku a yau kotun ɗaukaka ƙara ta zauna kan shari'ar su wadda suka shiga suna buƙatar dan Allah kara tsige su. Abinda Jamil Son na Baba Ganduje ya ce ba makawa ta riga ta faru, domin dai sun yi sarin ƙosai gefen almuru bisa wancan al'amari. Har ya ƙara da cewa abinda jagoransa yake cewa uban kuturu ya yi kaɗan, to zai sha mamaki. Haka nan a batun shari'ar sarakuna ya ce Sarki Ado na kan layin nasara. Ko da yake dai na fara da tambayarsa abin da ya faru a kotun, sai ya gaya min cewa.
Malam Kabiru, lokacin da kotu ta ce kada su Sani Lawan Malumfashi su gudanar da zaɓe, a je a canza masu gudanar da zaɓe domin waɗannan 'yan jam'iyyar NNPP ne. Kuma kotu ta gano haka, ta ce a je a sauke su a naɗa sabbi. Abinda Abba ya hau mambari ya faɗa, ya ce uban kuturu ya yi kaɗan, uban kuturu ya yi kaɗan. Da ya faɗi haka, suka gudanar da zaɓen su ranar Asabar, ba soja, ba 'yan sanda, ba civil defense, babu kowa, daga su sai su.
Akwai 'yan Karota da 'yan Hizba.
Oh, to 'yan Karota da 'yan Hizba ba, su da an mallakar su da suke biya albashi. Sun je, to ai ba hukuma ba ce su. Babu hukuma da su da 'yan scout, ai duk ɗai. Kana ji ko? Da suka je bayan sun yi zaɓen su, sun rantsar da kansulolinsu da ciyamominsu, sun ce su shiga ofis.
Ina jin ka.
Me na dawa baya kuma ku yi appeal? Malam Kabir, appeal ɗin da mutanen Abba Gida Gida suka yi appeal akan zaɓen local government, appeal ƙwaya tara.
Tara.
Tara suka shigar muna a kotu. Yau muka je kotu ana tattaunawa, wasu suka ga wasu appeal ba su da muhimmanci a gare su, suka yi withdrawing, an kai striking nasu out. Cikin appeal tara sun cire uku, saura shida.
Waɗanne suka cire guda ukun daga ciki?
Appeal ne ai daban-daban suke yi. Majalisar jiha ta yi, a KANSIEC ta yi, su Sani Malumfashi sun yi, Attorney General ya yi, haka haka suke, ga sunan kowa ya tallabo ko ina. Kuma sun ɗauko analog lauyoyin nan suna masu shari'a. Su Amolo, wai su ne aka kawo, sun aza Amolo ya ci mun shari'ar zaɓe gwamna, ba shi ba ne fa. Buƙata sun haka fa, suna son su dawo APC, ba za su taɓa sarakuna ba, aka ba su, suka agreement, sannan aka ba su kujerar gwamna. Ba wai Amolo ya ci masu kujera ba fa, don wannan analog ne. Wallahi wallahi bai iya kare ni in na haso mai wuta a kotu, bai iya kashe ta wallahi.
San ne fa guda.
Wallahi in na hasa mai wuta a shari'a bai iya kashe ta, in dai a maganar shari'a ce.
To wallahi a kawai a sadakan ma Allah ikonsa.
To amma abin da ke bada mamaki, an ce fa ku jam'iyyar APC ba ku shiga zaɓen ba. Dan me? Wannan ba takalar rigima ba ne?
Jam'iyyar APC ta shiga, mun ba da list ɗin takararmu, mun kai makotu, kotu kuma ta karɓa, kuma sun sa cikin record, sun tura record a Court of Appeal, kuma idan za a je Supreme Court za su tura record ɗin nan a Supreme Court cewa mu muna da 'yan takara, APC ta ba da 'yan takara. Don haka
Bacin sun ce ku zo ku sayi fom na tsayawa takara, ku je a yi gwajin ƙwaya, dan ba ku ba.
Magana wani screening, magana wani activities, magana wani campaign, magana wani abu da duk aka gudanar, kotu ta riga ta rushe wannan. Ta riga ta rushe duk abin da aka yi. A je a sake composition, kana a su sake saka nasu kuɗi na takara ko kuma whatsoever.
A zaman na kotu yau me aka tattauna kenan, kuma ina ne matsayar?
Yau mun Zazzana in withdrawing wasu appeal nasu guda uku, aka yi striking su out, aka zo aka zanna aka yi tattauna. Da aka tattauna sauran shari'o'in, sai aka ce an ɗaga zuwa 8 ga wata, za mu koma Abuja a ci gaba da shari'a.
Ku menene da ku, me kuke buƙata?
Ai ba mu ke ƙara ba, su ke ƙara. Da haka su za ka tambaya me suke buƙata. Ai sun yi zaɓen su. Me yasa da suka yi zaɓe ba su zannan su ranna da waɗannan kansilolin su da ciyamomin su? Ai da su ci gaba da zama. Me ne appeal? Su mu mun riga mun yi nasara fa, su ne ba su da nasara suka yi appeal.
Me nasarar jam'iyyar APC a wannan zaɓe?
Nasarar jam'iyyar APC, idan aka tattauna a Court of Appeal, doka ce idan kotu ta saki oda, idan kotu ta ba da oda, kowaye kai a Najeriya, until and unless is discharged, until and unless is discharged wannan odar, kana za a ban magana. Amma muddin aka ba da oda, dole ka bi oda ko kai awaye, ba wai Abba ba.
Yanzu rashin bin odar a wannan zaɓe ne zai haifar musu?
Gidansa dole ya bi oda.
Za a zo a canza sabon zaɓe ne koko?
Ya danganta da prayer da aka shigar. Akwai prayer da dole sai Supreme Court ta interpretation. Ya yi wuta ce wanda annabi ya ɗauka, wanda annabi APC ne, dan suna cikin ballot paper, har an zaɓe su, har an zaɓe su a record, an zaɓe APC. Kaga in ba ta yi to takara ba, ya aka ta fito a ballot paper? Malam Kabiru, idan APC ba ta fita takara ba, ya an kai ta fito? Kai, mutanen nan makaryata na, makaryata ne na inna lillahi, ni ke gaya ma.
Wannan zaɓen cikin biyu dole sai an yi ɗaya ko a rusa.
Ɗaya, ko dai a ba APC ko kuma a ce a sake zaɓen nan. Kuma idan an sake zaɓen nan, ba da masu jajjayen huluna ma, domin wannan hoton Bible ɗin da aka gare su da hular pasto, wallahi ba jam'iyya ba ce.
Ba in ma za a yi zaɓen babu su kenan, na fahimci jawabin ka.
Babu su ciki, babu su automatically, babu su ciki 'yan takara, sai dai wasu 'yan takara za su fito su yi.
Dan Allah mu tare mu dara.
Mutanen nan suna cikin wani shu'umi fa.
Za su ga tale ko ta koma kenan.
Wallahi ina gaya ma, albashin da suka karɓa, ni ke gaya ma, sai sun dawo da shi.
To fa.
Saboda ba zaɓen su an kai ba, haramtacce kuɗi ne ake biyan su, sai sun dawo da su, ni ke gaya ma.
Yanzu idan na ga kansila ko ciyaman in ce a lura da hanya kenan, ka tara kuɗi.
Malam Kabiru, idan zan yi betting da kai, zan yi betting sai sun dawo da kuɗi. Ina iya betting da kai, ni in aje 1 million naira, kai ka aje 100,000, sai sun dawo da duk albashin da suka karɓa.
A yanzu abin da ake.
A yanzu abin da aka karɓa, abin da mu masanin a sanin mu na shari'a, abin da muka sani kenan.
Riga ta faru, ba makawa.
Ba makawa. Ai su ba shi ya ce uban kuturu ya kaɗan ba, to ai uban kuturu yanzu zai aiki.
Yanzu sun je sun haɗe a kujera, ana ta aikace aikace, kansiloli miya ta canza, ciyamomi an canza riga da motocin hawa.
Wallahi da za su shan miya kuka. In ni ke gaya ma wannan zance, Malam Kabiru, ba kansiloli ba ne, ba zababbi ba ne, an ba da sunayensu suka je suka tsaya. Kuma ina gaya ma, albashin da suka karɓa sai sun dawo da shi. Ai ga judgment nan muna da su kala kala a Supreme Court decision kala kala, ga sunan different type.
Mutane da yawa sun ɗauka wannan shari'a babu ita, ba magana ta gaba ɗaya, ku APC ko haƙura ko koma gefe.
Ka gani, in babu ita, me yasa suka yi appeal guda tara? Kaga sun tsorata kenan, ko sun san ba su yi zaɓe ba. Da haka ina ba kansulolinsu da ciyamominsu, ina ba su shawara: kun ga mutanenku, shugabanninku sun yi appeal guda tara. To tun da sun yi appeal guda tara, ku gane ku ba zaɓaɓɓi ba ne. Don in zaɓaɓɓi ne ku, ba za su yi appeal ba fa. In dai zaɓaɓɓi ne ku, ba za su yi appeal ba, uwayen gidanku masu jajjayen huluna.
Akwai abin tausayi a cikin harkar.
Wallahi abin tausayi ne, ni dan suna bani tausayi, dan na san abin da za a yi daga baya.
Me za a gaya wa su 'yan takarar kansiloli na jam'iyyar APC da kuma ciyamomi?
Su ci gaba da addu'a kuma su ci gaba da shiri ko ta kwana. Na daidai, ko dai a ce a rantsar da su ko kuma a ce a yi zaɓe, amma ba tare da waɗannan kansilolin ba da ciyamomin da ke hawa waɗanda aka naɗa yanzu, ba tare da su ba. Ni ke gaya ma, ba sa ciki.
Ka fa ka zo ka ringa ba da labarin cewa Gawuna shine zai albashin.
Tallafin wannan ai alƙawali suka je suka yi. Ai mun kare su hands down. Ba kuka Abba ke yi ba? Wallahi da ya suna na sai cikin sa ya murɗa. Kuka yake yi. Wallahi kuka yake yi da yan kwalla.
Ka ce yanzu dai za su yi wannan kukan da suke gudu a baya.
Ai yanzu kukan za su, ai za a yi angulu da kan zabo ake faɗa. Gwamna da jahulla, ciyamomi da kansuloli da farfaron hulluna. Haka za a yi a Kano.
Kar dai a ce kuna so ku gwada musu
ƙarfin gwamnati. Ba sun yi appeal ba?
Kar dai ku gwada musu ƙarfin gwamnatin tarayya
fa. An ba rami, me ya kawo maganar rami? In kun ci zaɓe ko kuma kun yarda da zaɓen ku yayi, me yasa kuka yi appeal har ƙwaya tara? Appeal ƙwaya tara. For God's sake.
To aje wannan maganar, magangara maganar shari'a ta sarki, ina aka kwana?
Yau mun shiga kotu. Aka fara kiran case ɗin Aminu Babba na shari'ar sarki, wanda Abdul Adamu Fage yake wakilta.
SAN.
FAN shi ke wakilta ɓangaren Aminu Ado. Shi kuma Omolo, wannan tsohon wanda ya karanta da Obasanjo Primary School. Analog lawyer. To shi ne yanzu zai fafata tsakanin shi da young lawyers. Ya nemi a ɗaga mai shari'a zuwa gobe saboda wai a gobe aka sa, bai riga gama filing ɗin takardunsa ba. Abin da ke ban mamaki, Malam Kabiru, ba suna da Attorney General ba, kwamishinan shari'a? To wallahi bai san law ba, ya koma makaranta.
Ƙwararren lawyer.
Wallahi bai san law ba. Ni ke gaya ma na zance, bai san law ba. Ba shi ya fito a media ba, yana jawabi da jama'a, yana press conference, iya cewa ai wannan judgment da aka yi shekaran jiya on Friday ba haka yake ba, wai ana nuhin Sanusi yana nan, maintain status quo, Sanusi yana nan. Amma a odar da alkalin ya yi, ai ya yi quoting odar da liman ya yi a 2024. Odar da liman ya ce maintain status quo, maintain status quo, kowa ya tsaya a matsayinsa. A lokacin ai kowa na tsaya a matsayinsa, Aminu ne sarki, shi Sanusi ba sarki ba ne. Ka fahimta? Eh, wannan odar ce an ka koma jaddada ta a Court of Appeal, amma Attorney General ɗinsu ya zo yana fassara ma mutane. Kai, for God's sake, wallahi NNPP ba ta dace da Attorney General ba. Inda har suna son yin shari'a fi sabilillahi, suna son su yi mulkin su daidai, me hana su ɗauko Maliki Kulliya su ba shi Attorney General? Ko me hana su ɗauko Ibrahim Waru? Duk da su ake shari'ar tasu ai, kuma su kuma ƙwararrun lauyoyi ne. Amma ka ɗauko wanda bai san shari'a ba yana ma shari'a, ni a kwamishinan shari'a, har ya zo iya jawabi yana faɗa wa mutane ga yadda ake. To ina son ka sani, Malam Kabiru, yanzu kaga maganar da ya faɗa, yanzu zan sanar da al'ummar su masu jajjayen huluna cewa maganar nan da Attorney General nasu ya faɗa na cewa su suka yi nasara, to idan sun yi nasara, me yasa yanzu suka yi appeal suna son a jinginar da wannan hukuncin? Appeal yanzu sun ka shigar.
Wato abin da yake gaya wa mutane daban, sannan kuma abin da ke bayan fage daban.
Abin da yawa ya gama gaya ma mutane maganar da ba a cikin tsarin shari'a ba, bayan ya gama faɗa musu sai ya dawo sun kai filing appeal.
Wato suna wasa da hankalin mutanensu.
Aka fara sauraron appeal a yau, kana an ka ɗaga gobe za a ci gaba da shi. Idan yana da nasara, me yasa ya je appeal? Ai abin ni da ban mamaki, ka zo ka yi babatu ga media, ka tara yan jarida, ka ce musu ga kaza, ga kaza, ga kaza, kuma ka dawo ka koma baya ka tura wai ai filing wani application, an shigar da notice of abin nan appeal. Haka ake shari'a? Ka je ka gaya mutane magana daban, a zo kuma kotu daban. Ai a dokan nan da aka yi ta oda ko wace iri ce, aka ce maintain status quo, maintain status quo, kowa ya tsaya a matsayinsa, tana nan a lokacin da an kai.
Amma ba ka tsammanin a ƙarshe tun da sun yi appeal za su yi nasara?
Ai appeal ɗin da sun kai, son suka a jinginar da wannan hukuncin, kuma ai ba zai yi jingunu ba.
Saboda me?
A ba zai jingunu ba, ina ai sai sun ba da hujjar da za ta bayar cewa an yi oda ne, ɓangaren Aminu suka ƙi bin odar. Ba oda aka yi, ɓangaren Aminu suka ƙi odar.
Ka ce ba Sanusi a hawan sallah shi da mutanensa.
A babu, babu. A doka Aminu Ado ne ya kamata ya hawan sallah.
To amma mai gari ya ce a nemi dawa kai fa ai sukuwa.
Ha kai, ina ina ina.
Ya sun yi sun saba doka kenan.
A doka an sun saba ta. Ai sun saba dokar. Dokar wallahi sun saba ta.
Ka ce akwai sauran kallo.
Akwai sauran kallo, akwai sauran kallo.
Kai dan Allah mu tare mu dara.
Kai, mun gama da mutanen fa.
Gaba ɗaya.
A insha Allah, ni ke gaya ma wannan zance. Ko betting ina yi da kai.
Eh?
Ko betting ina yi da kai, aje miliyan 1 ka aje 100,000, in sun yi nasara a baka.
Ka yadda mu sa wannan cacas?
Wallahi ni na yarda. Wallahi ina yi barwa.
A madadin masu sauraro na aran musu ₦100,000 a tare da su.
Sun yi nasara zuwa Supreme Court, to na baka.
Har magana ciyamomi da maganar sarki.
Ba oda an kai ba?
Eh.
To, an bi odar.
Na baba mai abin mamaki.
Ai alkali yana bakin cikin wani alkali ya iske wani dan uwa ne ya ba da oda a tsaya akan abu kaza, wani ya nuna shi taurin kai ko girman kai ko meye, ya aiwatar da abin da an ka ce.